Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna tare da wannan tasha ta Mubarak Insan PRP mai kawo muku bayani akan abin da ya shafi taimako na rayuwa, furuci, tauraron ɗan adam da sauransu. Kamar kullum yau ma muna tare da Malam Mubarak. Malam Mubarak, sai ya sallama da masu kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a baya mun ɗauko bayanai akan abin da ya shafi auratayya, kuma kai mana rabe-rabe na auratayya, aka kawo mana misali na wannan auratayya inda muka shiga auren gidan ɗaya. A yau Malam Mubarak za mu tafi zuwa gidan auren biyu ne. Shi kuma ya batun auren gidan biyu yake?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa. Farko dai kamar yadda kaka yi tambaya akan auren gidan biyu, bayani akan auren gidan biyu yana da faɗi. Amma dai za mu kawo su a taƙaice insha Allah. Kuma auren gidan biyun kala uku ne. A farko akwai auren gidan biyu da yake shi kuma da farko ma shin tambayan ma da ya kamata a ƙara mun da shi shi ne, wai wane ne ma ya kamata ya yi auren biyu? Ka ga shi wanda ya kamata ya auren biyu, auren biyun nan da aka yi tambaya a kansa, wanda ma ya kamata ya auren biyu ɗan kasuwa ne.
To shi aure ne na ‘yan kasuwa kenan.
Yawwa, shi aure ne na ‘yan kasuwa. Yawwa, saboda dama kamar yadda muka gaya muku aurarrakin sa'idan aure, ma'ana idan aka ce abu sa'idi mai kawo arziki da duk abin da ake buƙata na biyan buƙata. To sa'idan auren suna nan kaso uku ne.
Na'am.
Akwai wanda ana sa shi a na huɗu amma kuma a wani ɓangare ba zai zamo sa'idi ba.
Na'am.
To muna da auren gidan biyu, na farko muna da auren gidan biyar, muna da auren bakwai.
Masha Allah.
Shi kuma auren takwas wasu malaman sun ce sa'idi ne, wasu sun ce muntajibi ne. To ta inda dai yake zama sa'idi shi kuma akwai inda yake zama sa'idi ɓangaren ɗan siyasa, basarake, mawaƙi, malami da mai harkan wasan kwaikwayo banda ɗan kasuwa.
Na'am. Na'am. Na'am.
To shi kuma wannan auren gidan biyu gida ne na ‘yan kasuwa zalla. To duk wanda yake ɗan kasuwa insha Allahu idan ya yi zai samu ɗaukaka ta dukiya. Duk wanda ya tabbatar juya kuɗi yake yi. Kuma auren gidan biyun sun kasu kaso uku.
Na'am.
Akwai auren gidan biyun da za ka samu ya haɗu yana da awon jalabi, awon jalabinsa ya cika. Shi wannan sa'idi kenan, irinsa ne wanda ko mutum bai da aikin yi, idan mutum ya zo ya ce maka yana da sha'awar ya kasuwanci ko yana so ya nemi ubangida ya kasa ci gaba harkan kasuwan ta ƙi yiwuwa, jona shi da auren biyun da yake da awon jalabi mai kyau.
Na'am.
Muna fiddawa in an yi kuɗi. To ana jona shi da wannan auren za ka ga ya samu aiki da yardan Allah. Yardan Allah zai samu. Akwai kuma muntajibi wanda yake tsaka-tsaki, wanda yake shi kuma ba yabo ba fallasa, ga shi auren biyun ne ko da ma kasuwancin ake sai ka ga dai baya wani miƙewa. Da ko da ma an samu matsalanci da wani haɗuwan namba na suna, to akwai awon jalabi shi kuma ɓangaren.
Wato dai yau da daɗi gobe ba daɗi, in ji Bahaushe.
Yawwa, shi haka, yawwa, shi haka yake wannan. To sannan kuma akwai auren gidan biyun da yake nahisi. Shi nahisi shi ne kamar kwata-kwata a ce babu zero dai wanda yake abin da yake babu wani haske da fa'ida a ciki.
Abun nan da ake cewa in an yi ɗa kwance uwa kwance kenan.
Yawwa, to haka sai ka ga da yawa akwai wanda za ka ga sun ce auren biyu sai ka ga kuma sun ce ga sun yi auren biyun ba su kuɗi ba. Kuma harkan kasuwa suke. To wannan irin dalilan da ya sa ne kuma kowa ba ne Allah ya ba shi baiwan ya tantance a malaman da suke fidda ilimin hisabi ɗin. To sannan shi kuma wannan aure abu ne wanda yake yana da wahalar yiwuwa. Eh, shi yanzu za ka zo kana neman auren kuna soyayya da yarinya saboda shi ɗai-ɗai ne suke samun soyayya na gaskiya, za ka samu wai ana soyayya mai kyau. Mafi tari babu soyayya mai ƙarfi a tsakanin su, wato mata da miji ko saurayi da budurwa. In dai ba wai an samu dacen haɗuwar lamba na suna ba ko wani matsaloli. Wani ko an samu wannan bai daga cikin tsarin da za a ce soyayya ce take. Wasu kuma malaman sun ce a'a, Akwai soyayyan ta wani fuska har yakan kasance ma matan takan iya abin da ta mallaka ta ba mijin. Sannan kuma ana kan neman wannan aure sai ka ga wani ya fito daga cikin dangin mata ko dangin miji ya nuna shi lallai ba za a yi wannan aure ba, ya kafe.
‘Yan hana ruwa gudu kenan.
Yawwa, to akwai irin wannan a ciki. Sannan kuma ko kuma maziga su zo ko ƙawaye su zo su haɗa wani sharri ko wani abu ko ‘yan uwa a ce ai wannan ba mutumiyar kirki ba ce, ko tana ɓangare tana bin maza, ko ɓarauniya ce, ko wani dai abu daban, ga su nan dai. Akwai wanda ma na ji labari ita sharri ta haɗa ta sa aka sa wani abu a cikin jakan ita ƙawar. Za su je wajen saurayin, sai wani ya zo ya ce ai ya yadda an sun zo sun wuce, ai an mai sata a cikin wa'innan ‘yan matan. Da aka mai sata sai aka ce to a duba, da ya kafe ya nuna lallai an yi satan, a ce to a duba jaka. Ana duba jakan kawai sai aka ga wannan abun da ya ce an sata mai. Shi kuma wannan saurayi sai ya ji a ransa ma ba zai iya auren ta ba, kawai ya kama salatai. To Allah ya sa da yake tana da gaskiya sai gaskiya ya halinsa. To duk irin wannan yakan zo iri kala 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 wanda ga su nan za ka ga cewa yakan iya sa a fasa wannan aure. Wani ko kuma wani ya zo mai da rashin lafiya in an kusa aure, ko kuma ya kasance ya zo cikin babu. Amma da zarar an yi auren an fara haihuwa sai ka ga kawai kuɗi na zuwa. Shi ya sa muke kuma injin buga kuɗi.
To wannan dai shi ne a taƙaice kamar yadda malam ya mana bayanin auren gidan biyu, kuma ya mana bayani akan rabe-rabensa inda ya kawo mana su. Malam, za mu so a kawo ire-iren sunayen da in an same su sukan ba da auren gidan biyu.
To, akwai ire-iren sunaye da dama wanda suke ba mu auren gidan biyu. Allah ya yarda yanzu za ku ji su ɗaya bayan ɗaya. Na farko, mai suna Jamilu da Maryam. Ka ga shi ma auren gidan biyu ne, kuma harafin Jamilu ka ga biyu ne yake raguwa. Muna da biyu da turabun Jamilu dai turabun suna ne a karan kansa. Maryam ma turabun suna ce. To ka ga za a samu soyayya mai ƙarfi. Sannan kuma auren gidan biyu kuma auren gidan biyu yana haɗe da auren gidan biyu. Ka ga wannan in dai juya kuɗi yake, duk Jamilun da ya samu Maryam zai sha mamaki wajen ɗaukaka. Sai kuma wato mai suna wannan ko kuma mai suna Mubarak, shi ma iri ɗaya ne da wannan. Ko kuma mai suna Aminu, shi ma iri ɗaya ne da wannan. Ko kuma mai suna wato mai suna Samir da mace mai suna Fadima, ko kuma mai suna Ɗahiru da Sadiya, ko mai suna Sani da mace mai suna Khadija. Sannan kuma a ɓangare na Kiristoci, kafin mu kai ga na Kiristoci, saboda akwai wani suna da ya zo mun, na ga sunan ya yi daɗi bara a faɗe shi. Akwai Yusuf da Hajara. Sannan kuma akwai a ɓangaren Kiristoci da sauran ƙabilu wanda suke ba addinin Musulunci ba. Muna da Daniel da mace mai suna Mary, ko kuma Oche da Destiny. Akwai Uche akwai Oche. Oche ɗin da mace mai suna Destiny, da kuma Victor da mace mai suna Mary.
To wannan dai shi ne ga wanda suke so a fitar musu da nasu, waɗanda suke sha'awar shi wannan aure na gidan biyu, za a iya tuntuɓar Malam Mubarak a waɗannan lambobin waya da kuke gani a kan screen ɗin wayoyinku, ko kuma a tuntuɓe shi ta kan shafukan da kuke gani. Akwai Facebook, akwai YouTube, akwai Instagram, akwai TikTok da Twitter har da Instagram ma da sauransu. Ko kuma a tashi ƙafa da ƙafa domin a zo a haɗu da Malam Mubarak dai yana zaune a Ɗandansho Gobirawa, in an zo gidan Malam Sani Mai Ishiriniya in Allah ya yarda za a haɗu da Malam Mubarak. Sannan kuma ga waɗanda suke buƙatar a yi musu fassarar mafarki ko tafin hannu ko kuma taimako akan wani abu da ya shafi rayuwa ko shige musu duhu ko sauran addu'o'i da sauransu, za a iya tuntuɓar Malam Mubarak. Malam Mubarak bai tsaya haka ba, yana ba da zobe na jalabi da buɗi da kariya da ɗaukaka, wanda akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki biyu, akwai mai aiki 100 babu ɗaya, wato mai tsari da ruhani wanda zai dinga kawo maka ɗaukaka da buɗi da shura ta hanyoyi daban-daban. Sannan yana ba da taimako akan abin da ya shafi Sabulu na wanka wanda shi ma yana karya sihiri, yana kawo buɗi da kariya. Sannan akwai na turaren shi na sawa a jiki. Sannan kamar yadda kuke gani, wannan kafi ne da ake yi a gida ko ofis ko gona ko kuma wajen aiki da sauransu, shi ma suna kawo ɗaukaka da kariya daga sharri kala-kala. Wannan kuma kamar yadda kuke gani sha ake yi, wato komai da ruwanka, ko a sha ko a sa cikin turare ko a yi hayaƙinsa ko kuma a sarrafa shi ta hanyoyi dai da dama. Da fatan za ku yi ƙoƙari ku tuntuɓi Malam Mubarak. Sannan kuma ba iya Hausawa ko Musulmi ba, kowane ƙabila, kowane irin addini idan ya tuntuɓa akwai taimakon da za a iya ba shi. Wannan ilimi dai kada ku sha'afa, ya zo a cikin hadisi, ya zo a cikin Alƙur'ani da sauran littattafai na malamai. Malam Mubarak, da me za ka ƙarƙare?
To, abin da zan ƙarƙare da shi kullum, ina ƙara sanarwa kuma magana ce ta godiya ga masu yi mana addu'o'i, maza da mata da masu kira suna mana fatan alheri da wanda suke mana addu'a, da wanda mun sani da wanda ba mu sani ba, mu ma muna nan muna ta sa ku a cikin addu'a. Kuma lallai ko da kun ji mun yi wani bayani akan wani aure wanda yake babu bai da haske a ciki, ba a ganin ɗaukaka, to mukan ba da shawari ne a yi ƙarin aure. Yawwa, ko in ka aura, in kuma baka aura ba to ka hanzarta kafin ka gama, kafin magana yayi ƙarfi, ka tuntuɓi iyaye. Kuma muna sanarwa a dinga ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati in an kalli wannan bidiyo namu, sai a yi liking, a yi sharing, a yi subscribing don mutane su amfana. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullah.
Masanin tauraro na ɗan adam da fassararta kun.